يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da'iman wa abadan da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Lahadi 18 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 5 ga watan 7 a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatun da muke a wannan wata mai alfarma don samun fa'ida daga Alƙur'ani mai girma da fassararsa da malamai suka yi. Za mu tashi yau a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil laili wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wannan aya ci gaba ce ta addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara, wadda Allah ya umarce shi a ayar da ta gabace ta: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Sai ci gaba da yaba masa da bayyana kalmomi na yabo da tabbatar da siffofin kamala ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cewa tulijul laila, kai ne mai shigar da dare, fin nahari, a cikin wuni, wa tulijun nahara fil laili, kuma kake shigar da wuni a cikin dare. Malamai sun bayyana fassarar wannan abin da ake nufi shine Allah subhanahu wataala shi ke rage awoyin dare ya ƙara wa wuni wani lokaci, musamman lokutan zafi, shine as-saif. Awoyin dare suna ƙaranci, awoyin yini kuma suna faɗi, kamar halin da muke ciki yanzu. A shine ma'anar shigar da dare cikin yini, ma'ana awoyin dare maimakon su rabu awa 12 biyu, to ba haka suke ba koyaushe aiko. Wataran kaga dare ya zarta awoyi da yawa, ya fi wuni yawa, kamar lokacin sanyi sai kaga dare ya fi faɗi, shi yasa kai ta jin daɗin bacci. To wannan haka Allah subhanahu wataala ya sanya shi. Wannan shine shigar da wuni a cikin dare, ma'ana a ƙara wa dare awoyin wuni. Shi kuma wannan tulijul laila fin nahar shine a shigar da awoyin dare dan yini ya ƙara faɗi, kamar wanda muke ciki yanzu lokacin zafi. Shi kuma wancan wa tulijun nahara fil layl shine lokacin saif, ai lokacin bin nan shita, wato lokacin hunturu, yadda zai zama awoyin dare su ne suka fi yawa. Ai kun san wannan haka yake. To abin da ake nufi da wannan ilajin shigarwa, asalin walaja shine da khala, aulaja kuma ilajan shine ya shigar. Don haka tuliju ai anta allazi tuliju wa tudkhilu al-layla fi an-nahar, fatakunu sa'a fatanqusu sa'ati al-layl fataziduha fi an-nahar, wa tanqusu kadhalika sa'ati an-nahari wa tudkhiluha fi al-layl. Shine abin da ake nufi. Sa'o'in dare a rage su su shiga yini, sai ya zama yini ya fi faɗi, a shine lokacin zafi, da kuma sa'o'in dare a yini a rage su sai su shiga cikin lokacin dare, shine lokacin sanyi. Sannan sai wa tukhrijul hayya min al mayyit, Allah kai ne ke fitar da rayayye min al mayyit daga matacce, wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma ka fidda matacce daga rayayye. Shi ma wannan daga cikin Abinda malamai suka tattauna, malam duk ya gaya mana abubuwan da za mu je a ciki na fa'idoji, amma al'imamu Tabari da ya zo kan wannan ya kawo maganganun malamai da dama, musamman dama shi yadda ya saba in ya kawo magana ko aya sai ya kawo fassarar ta yadda ya fahimce ta, sai kuma ya kafa dalili akan kowanne ƙauli. Yana cewa akwai wanda suka ce abinda ake nufi da tukhrijul hayya min al-mayyit shine kana fidda rayayye daga matacce. Rayayyen shine dan adam, mataccen shine digon mani. A sannan wa tukhrijul mayyita min al-hayy, kana fidda kuma matacce daga rayayye, ma'ana kana fidda shi maniyin daga jikin mutum mai rai. Shine abin ya ce, wannan shine kauli na farko daga cikin abin da malamai suka ambata. Yace domin ana cewa dukkan abin da ya rabu da jikin mutum, inda a jikin inda ɓangare ne nasa sai ya rabu da shi, to daga lokacin da ya rabu da shi ya zama mayyit. Shi yasa dan haka gudan digon maniyi matacce ne. Allah yake yin mutum rayayye daga digon maniyi wanda shi kuma matacce ne. Mun fahimci wannan fasarar ɗaya kenan. Ya kawo kuma wasu ƙaulin, wasu aƙwal ɗin cewa abin da ake nufi, Allah maɗauki yana fidda dabino daga cikin ƙwayar dabino, ma'ana icen dabino yana tsirowa daga ƙwaya ɗaya da ake shukawa, sannan kuma daga jikin icen dabinon da zai ‘ya'ya kuma a nan dai ake sake samun ƙwayar, kamar yadda kuma sumbula zangarniya ta hatsi ake samunta daga ƙwaya ɗaya. Idan ƙwaya ɗaya ta buɗe ta fashe, sai kuma ta zama wato abin nan kara, sai a samu zangarniya a jikinta. Kaga an samu guda ɗaya ya fidda da yawa. To haka nan kuma wannan idan aka juyo har yanzu lokacin da za a yi shuka, daga ina ake ɗaukowa? Daga na zangarniyan nan, bayan an sassabe shi, an yi abin nan shi shikarsa, sai kuma a ɗauka shi za a je a yi abin da za a ɗauka a yi shuka. Kaga dai shi ma wannan juyawa ne. Haka nan kuma ƙwai ya ba da kaza, ko kaza ta ba da ƙwai, shi ma wannan duk an fassara wannan. Mun san har tattaunawa dai da mutane suke, ana wani wasa ƙwaƙwalwa ko wai wanne ne aka fara, kaza aka fara ko kwai aka fara? Ko ku zauna ku ta abin nan. Galibi dai abin da dole abin da mutum zai nuna, mu yi kiyasansa akan halittar dan adam. Dan adam ya aka halicce shi? Annabi Adam. Ai kaga ko da idan ai wannan yana cikin maganganun da wanda suka sabawa tarjihin Malam Tabari suka ambata, cewa ko da a halittar dan adam za mu ga cewa asalin ɗan adam da aka fara, ai ba maniyin aka fara samarwa ba, ko me aka fara samarwa? Gangan jikinsa aka yi daga ƙasa, aka tattara, aka haɗa jiki, sai aka busa masa rai, sai ya zama mai rai. Mai ran nan ya zama akwai jini a jikinsa, jinin kuma akwai haifar da maniyi. Mun fahimci wannan. To shi kuma haɗuwarsa da mace sai aka samu mani daga nan, wannan ma mani daga nan, kuma sai aka samu wani ɗan adam. Don haka ɗan adam ɗin da aka samu daga mani bayan Annabi Adam ne, ba shi Annabi Adam. An fahimci wannan. Yau don haka ashe haka nan zaka ce dangane da kazar da ƙwan, in wasa kwakwalwar zaka kenan ka ce kaga kenan wa aka fara samu? Kaza aka fara samu. Allah ya halicci kaza mace da namiji, haɗuwarsu sai aka samu ƙwai, shi kenan ƙwai ya fito a jikin wato mace. Wannan shine natural abin da zaka ɗauka abin nan, amma dai duk yana cikin fasarorin da malamai suka ambata. Al-Imam Tabari shi yake cewa abin da yafi dacewa a fassara wannan aya shine na farko wanda ya faɗa maganar dan adam mai rai daga mani, duk da wasu malaman sun ce a'a, duk waɗancan ɗin za su ɗauka, kamar da za mu zo mu ji daga maganar shi Malam As-Sa'idi kamar da ya ambata mana. Tunda haka nan kuma ɗaya fassarar, Allah subhanahu wa ta'ala yana fidda matacce daga rayayye, rayayye daga matacce, ma'anarsa kafiri daga mumini, mumini daga kafiri. Ko mumini ya haifi ɗaɗa ya kafirta, kafiri kuma ya haifi ɗaɗa ya musulunta. Da haka duk wannan ya shiga cikin fasarorin da malamai suka ambata. Kuma wannan duk wasu ma za ka samu akwai dalili a Ƙur'ani da yake ƙarfafarsa, kamar wannan: aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Kaga wannan Ka san ba zancen hasken da duhun ake yi na hissiyan ba, ana misali ne, ana zancen wanda aka bashi haske, da matacce ne, babu shi, sai aka samar da shi. Don haka waɗannan dai duk fasarorin za su iya ɗauka gwargwadon hali dai, kamar da malamai suka ambata. Mutum ya koma kuma cikin littafan tafsiri ya ƙara ganin abin da malaman suka ambata. Sannan ya ce wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab, kana arzuta wanda ka so ba tare da hisabi ba, ba tare da lissafi ba, ba tare da lissafa cewa abin da ke hannunka zai ƙare ba. Abin da ke hannun Allah baya ƙarewa. Don haka idan zai ba wa bawan Allah, yana ba shi ne ba tare da lissafi ba. Dan adam ne in zai bayar sai ya ƙirga na aljihunsa, sai ya lissafa, ya hararo da kwakwalwarsa me a banki, in na bayar ya saura nawa zai rage. Amma Allah subhanahu wataala ba haka yake lissafi ba. To mu je cikin tafsirin Malam Sa'idi, yana cewa tulijul layla fi nahari wa tulijul nahara fi layli, ay tudkhilu hadha ala hadha, kana shigar da wannan akan wannan, wa hadha ala hadha, wancan ma kuma akan wannan. Fayansha'u an zalika, daga wannan sai a samu min al-fusuli, yanayi yanayi da muka sani. Mun san fusul ko? Da saif da shita da arrabi da kharif, wanda mu dai wanda ya fi bayyana mana a nan dama da zafi ne da sanyi muka fi sani, sai mu ce damuna ko? Yawa, akwai bazara sauransu. To wannan shigar daren cikin wuni da shigar wuni cikin dare, ta nan ake iya gane su. Lokacin wuni, misali lokacin yanzu, lokacin wanne muke ciki? Na zafi. A lokacin zafi me yake faruwa? Wanne ne yafi yawa, wuni ko dare? Wuni shi yafi yawa, shi yasa za ka samu awoyin azumi wasu suna shan wahalar su. Haka nan kuma lokacin sanyi idan ya zo, sai ka ga wunin ne ba shi da yawa, sannan kuma dare ya fi faɗi. To waɗannan abubuwan duk ana gane su ta hanyar wannan fusul. Waddiya'i, haka nan kuma da haske, wan nur, da kuma haske dai. Mai bambancin diya'i da nur? Diya haske ne wanda yake akwai ƙuna a cikinsa, shine diya. Alladhi ja'ala shamsa diya'an, Allah ya sanya rana ta zama diya'an, ita haskenta mai ƙona jiki ne. Wal qamara kuma fa sai ce nuran, shi ko wata nur ne. To shi kuma nur babu ƙunawa, amma hasken ne kawai, baya ƙona abu. To shine bambancin adiya da kuma nur. Wa shams, da kuma rana, wa dhil, da inuwa. Duk wannan ta hanyar me ake samun su? Ta hanyar canjin wannan abubuwa din, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan. Wasukun wal intishar, da kuma nutsuwa, abu ya tsaya wuri ɗaya da kuma abu ya watsu. Duk wannan ana samun sa gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ke shigar da wannan yini cikin dare, dare a cikin yini. Sai ce waɗannan abubuwa su ne wanda Allah maɗauki yake tsirar mana da su. Ma huwa min akbaril adillati ala qudratillahi wa azamatihi wa hikmatihi wa rahmatihi. Yace waɗannan abubuwa suna nuna mana, ko in ce su ne mafi girman dalilai akan nuna ƙudurar Allah da ikon Allah, wa azamatihi, da girmansa, wa hikmatihi, da hikimarsa, wa rahmatihi, da rahmarsa, domin bayansa su ji daɗin rayuwa. Zaka ga yadda rayuwar mu take gudana, wani ya fi jin daɗin lokacin zafi, wani ya fi jin daɗin lokacin sanyi. To duk rahamar Allah ne ya sanya abun ya jujjuya, kowa ya samu abin da yake so ya ji. Yawa, wata ranka ji wannan, wata ranka ji wannan. Kuma ya sanya mutane har yanzu ɓangare ɓangare. Ka duba yadda wasu ƙasashen ana samun inda gaba ɗaya ma kullum a cikin rana suke, ba sa ganin dare kwata-kwata. A wasu watanni sai su yi wata 2, 3 ba a ganin rana. Wani gurin rana ce ma ba za a gani ba sai dare. Wani gun kuma daren ne abin da kai ranar za a gani, babu dare ɗin wani lokuta. Mu kuma nan a Afirka za ga duk muna ganin komai da komai. Duk wannan na cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka je ƙasashen sanyi, ka ga da suke shan wahala da sanyin nan, ƙasashen Rasha Rashan nan inda suka fi ko ina, duba wahalar da suke sha da tsabar sanyi. Ka zo kuma sauran Turai, ka ga yadda suke wahala. Ka je ƙasashen Laraba kuma, ka ga yadda tsabar zafi shi kuma yake. Kowanne ya ɗanɗana wannan, wanne ya ɗanɗana wannan. Shi yasa wata ran wani ya ɗauko daga can yana so ya zo ya rayu a wannan ƙasar, wani kuma ya tashi daga nan ya rayu a wancan ƙasar. Duk ƙasar Allah ce dai. Wannan kuma dai yana cikin yalwar da Allah subhanahu wataala ya wa mutane a cikin halittarsa. To waɗannan abubuwan har yanzu wasu malaman suna ambata cewa daga cikin abin da ke nuna mana ƙarfin ikon Allah, musamman a ɓangaren halittar bayinsa, Shine ya nuna musu abun mamaki ta hanyar samar da abu min gairi jinsihi, a samar da abu ba daga jinsinsa ba. Kaga waɗannan abubuwa da ya ambata, misali wanda malamai suka kawo fassarorin nan, a samar da kaza daga kwai, kwai daga kaza, haka kazar daban ce, kwan daban ne. Dan adam daga gudan maniyi, ai digon maniyi, wannan daban shi wannan daban, a samu wani abu dai ya tawalludi daga wani abun daban. Wannan dai yana nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. A lokaci guda kuma yana nuna mana nisan girman Allah subhanahu wa ta'ala ta ɓangaren rububiyarsa daga wannan. Shi yasa shi sai ya ce dangane da kansa lam yalid wa lam yulad. Duk waɗannan abubuwan da ya ambata mana yana shigar da wannan yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Kaga al hayy jinsu, mayyit jinsu, ikhrajul jinsi min jinsin akhar, wannan malamai shine suke faɗin cewa min aqwal adillati ala rububiyyati. A fidda wani abu daga wani abu wanda ba jinsinsa ba yana cikin manya-manyan dalilai akan rububiyya. Wannan amma fi haqqi al-khalq. Amma dangane da Allah subhanahu wataala shi nasa lamarin ba haka ba ne, ba tawalludi ba ne daga wani abu yake wani abu, domin shi lam yalid ne wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba shi da asali, ba shi da reshe, ba shi da hashiya, haka Allah yake. Amma mu sauran halitta komai ka gan shi to daga wani abu yake. Ai mun fahimci wannan. To ne kuma yana nuna ƙarfin rububiyar Allah subhanahu wataala. To sai ce wa tukhrijul hayya min al mayyit, to sai kawo mana waɗancan abubuwa kal farkh min al bayda, kamar ɗan tsako daga kwai, wa kashajari min an nawa, bishiya daga wato ƙwallo, wa kazzar'i min badrihi ko bidrihi, haka nan kuma shuka daga abin da aka shuka, abin nan dan ƙwayar da ko iri, iri shine bidr, abin da ka sa ka shuka a ƙasa na iri, me ke fitowa? Sai wani abu ya fito ya yi zangarniya, ya duk abin da dai ake so a samu, shine wannan. Sannan sai wa kal mu'mini min al kafiri, kamar mumini kuma daga kafiri, shi ma duk wannan yana cikin ma'anar tukhriju al hayya min al mayyit wa tukhriju al mayyita min al hayy. Haka nan kuma kana fidda matacce daga rayayye, kal baydati min at ta'iri, a samu kwai daga tsuntsu, wa kannawa, a samu ƙwallo min shajar daga bishiya. Nan ya ce bishiya nau'i nau'i daban yake nufi, domin akwai bishiyoyi daban-daban masu ƙwallo, ko kana da kaɗanya, kana da ɗinya, ga kuma dabino wanda dai aka fi sani, da sauran abubuwa dai ga sunan iri-iri. Yace wa kashajari, ba nan mun tsallake, ya ce wa kal habbi min az-zar'i, haka nan ƙwaya ɗaya daga shuka da aka shuka kamar ta gero ko dawa. Wa kal kafiri min al-mu'mini, haka nan kuma a samu kafiri daga mumini, wato musulmi ya haifi ɗan da zai kafirta. Wa hadha a'zamu dalilin ala qudratillah, wannan mafi girman dalili kenan akan ikon Allah akan yin abin da ya so. Wa anna jami'al ashiya, kuma dukkan abubuwa musakharatun, an horar da su ne, mudabbaratun, haka ake kintsa su a tafi da lamuransu a gudanar da su, la tamliku min at-tadbiri shay'an, su abubuwan jujjuya su ake, ba su mallaki wato jujjuya wani komai ba. Ma'ana babu wani abu, la bishiya, la tsiro, la mutum, wanda shi ya mallaki juya abubuwa, amma shi aka mallaka, Allah ne ke jujjuya shi yadda Allah ya so. Yace fa khalquhu ta'ala al-abdad, halittar Allah yadda zai halicci kishiyoyi, min diddihi wa diddu min diddihi, a halicci kishiya daga kishiya. Yace bayanun annaha maqhuratun, wannan dalili ne, bayani ne na cewa waɗannan abubuwan ba su da ikon kansu. Kun gane wannan ko ba gane ba? Abin da yake nufi wannan zancen da muka yi, a samu a ɗan tsako daga kwai, ai kishiyoyin juna ne, ko duk da cewa in ka kalli abin da ka ce ai asalin asali daga wannan ne, amma wannan sunansa ɗan tsako, wannan kuma gashi a dunkule sunansa kwai. To Allah subhanahu ta'ala ya fidda wani abu daga kishiyarsa, wannan yana nuna maka ƙarfin ikonsa, kuma yana nuna mana waɗannan abubuwan ba su suke da ikon yin kansu ba. Idan da su suke da ikon yin kansu, to ba za su fidda kishiya ba, sai su fidda irinsu. Ka fahimci abin? Saboda duk abu baya son kishiya. Da in gero ya tashi sai ta yin dan uwansa kawai, ba za a koma kuma a samu wani abun ba, ma'ana sai zanganiya kawai zai ta yi, ba zai yi ƙwaya ɗaya ba. Mun fahimci abin? Haka nan kuma ƙwayar da ka shuka, da ba abin da zai fito sai ƙwaya ɗaya. Amma saboda Allah shine mai iko akan komai, sai ya juya ƙwayar sai ta fidda zanganiya da yawa.
Zangarniyar ita ma a iya ɓallar ƙwaya ɗaya a jikinta kuma a mai da shi ƙasa kuma ya sake fitowa. Don haka a sanya waɗannan abubuwan a riƙa jujjuya su, shi ya nuna cewa ba su ne suka yi halitta ba, halittar su aka yi. Ai kun gane wannan? To shi ne abin da yake nufi, ya ce wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, kuma kai kake arzuta wanda ka so ba tare da lissafi ba. Ai tarzuqu man tasha'u rizqan wasi'an, kai ke arzuta wanda ka so arziki mai yalwa, min haythu la yahtasib, ta yadda shi mutumin bai lissafa ba, bai tsammani ba. Nan abin da ake nufi bai tsammani ba, haka Allah ya kawo masa ba ta inda ya tsammani ba. Wala yaktasib, ba kuma shi ya aikin ba. Wannan wata fassara ce ita ma. Allah na bayarwa ba tare da lissafi ba, Allah na bayarwa ta inda kai baka yi tsammani ba. Duk wannan yana cikin abin da ake nufi da bighairi hisab. Thumma qala ta'ala, sannan Allah subhanahu ta'ala ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqatan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Kada ahir muminai suka riƙi kafirai auliya'a mataimaka min dunil mu'minin, koma bayan muminai, su rabu da muminai su riƙi kafirai, su ne abokan taimakonsu, suna taimakon junansu akan addini. Yace wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan kuwa, falaysa min Allah fi shay'in, to ba ruwan Allah da shi. Shine ma'anan falaysa min Allah fi shay'in, ai fa huwa bari'un min Allah wallahu bari'un minhu, shine ma'ana. Illa an tattaqu minhum tuqatan, sai dai idan ku kiyaye, ku tsorata wani abu da zai iya aukuwa daga gare su, ku yi wani abu tuqatan dan ƙoƙarin ku tsare kanku. Shine ake kira taqiyya. In za a kashe mutum yana tsoron mutuwar, sai yayi abin da suke so domin ya zauna lafiya. Mun gane wannan? Yau shi kuma wannan akwai da tattaunawa ta malamai akai, za mu zo daidai cikin maganganun malam insha Allah, sai mu tsara ko ratsa abin da za mu ambata insha Allah. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku, yana gargaɗin ku akan kansa, ku ji tsoronsa, ku kiyaye. In ya ce ayi abu to ayi, in ya ce kul to ku tsaya akan kar ku yi. Wa ila Allahil masir, makoma fa zuwa ga Allah take. To mu bi wannan kafin mu je aya ta gaba, qul in tukhfu ma fi sudurikum. Malam Sa'id yake cewa wa hadha nahyun min Allah ta'ala lil mu'minin. Ina da kwaɗayin mu bi nassin malam, kasancewar akwai abubuwa da dama wani lokacin nakan so in ce in a kwakwale bincike akan matsalolinsu. To za ga idan muka yi wannan, za mu rasa wa kanmu manufar karanta wannan littafin, domin lokacinmu zai tafi ba tare da mai wannan, duk da cewa wani lokaci akwai buƙatar haka ɗin, abin da bai samu ya ambata ba ma ambata ko da a dunkule, amma babban maksudin mu shine mu fahimci abin da malam Sa'idi ya ambata, ko da dai wani lokaci, ko da insha Allah Allah madauki ya tsawaita rayuwa, in muka gama karanta shi, in za a sake wani karatun wanda ba daga shi ba ko wani abu, a yi irin waɗannan ɗin wanda za ka ga bahasi ya fi yawa a cikinsu, ko da yake wannan ashbah ma ya kunu darasan min kaunihi tafsiran, ko yawa ya fi kuma dacewa a ce munasaba irin wannan ta Ramadan a ce tafsirin ayoyin Alkur'ani ake yi, ba kawai bincike akan matsaloli da fiqihu a zurfafa har mutum ya manta tafsiri ake ba, ko ba haka ba ne? Yawa. To mu karanta abin da malami ya faɗa a littafi, yace wa hadha nahyun min Allah ta'ala, wannan hani ne daga Allah ta'ala lil mu'minina, ga mu'minai, an muwalatil kafirin, ya hana su muwalatil kafirin, jibintar kafirai, jibinta ta soyayya, shine sai bil mahabbati, ta hanyar soyayya, wan nusrati, da kuma taimako, wal isti'anati, da neman taimako, bihim ala amrin min umuril muslimin, da neman taimakon su akan wani lamari daga cikin al'amuran musulmi. Wa tawa'ada ala dhalika faqala. To nan iya abin da malamin ya ambata kenan a nan. Wannan matsalar tana buƙatar bincike da ƙwalƙwale matsaloli, duk da zan kula da lokacinmu, ina gaba sai mun kai ga zurfafawa ba zan faɗa mana a dunkule Menene ra'ayi mafi ƙarfi a aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a dangane da wannan mas'ala? Malamai suna kasa almuwalatu zuwa kashi biyu: muwalatun kubra wa muwalatun sughra. Almuwalatul kubra, kun sani muwala, kalmar muwala din me ake nufi da ita? Haka ake fassara a ce jibinta. To da Hausa me jibinta? Wane ya jibinci wane, me ma'ana ka jibince shi? Ku kun san ma'anar jibintar da Hausa? To, wato a Larabcen da kuma a Hausancen, matsalolin da muka shiga dangane da wannan matsalar, dalilinsu shine rashin fahimta da tahririn mahallin niza'i da kuma komawa zuwa ga usulin littafan lugar Larabci mu gane me ake nufi da waɗannan kalmomi. Shi yasa kullum mutane a wannan babin akan shiga imma guluwi ko kuma abin nan sakaci, ko mutum ya zurfafa ko ya sakaci, ifrati ko tafriti. Wannan kuma duk ba a sansa. Tawassuti shine a tattara dalilai baki ɗayansu, a gane muhkam a ciki a bishi, a fahimci mutashabih a yi raddinsa zuwa ga muhkam. Insha Allah dai wannan karan kowa ya san meye muhkam, ya san mutashabih. Shi yasa nake faɗin wannan da insha Allah kun ɗoro akan yadda abin nan karatun yake. Duk matsalar da baka gane ta ba ka karanta a cikin nassi, to ka je inda aka gane ta a wani wuri aka bayyana ta ƙuru-ƙuru, sai ka ɗauko wannan ka bashi waccan fassara ɗin, sai ka tafi. To abin da zai fidda mu daga wannan matsaloli, zaka ji wasu suna rufe ƙofa in suna magana akan muwalatul kafirin. Na farko, ba a bambance ba a tantance me ma'anar muwalatin ba. Muwalatin yadda muke fassarawa da Hausa sai a ce jibinta. To shi kuma Bahaushe, musamman Bahaushen zamani wanda Hausa bata ishe shi ba, yana buƙatar hatta jibintar a fassara masa me ake nufi da ita. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, dan da yawa daga cikinmu an sakaci da harkar Hausan nan, ba ma damuwa mu santa yadda ya kamata. Kuma wannan abun kuskure ne sosai. Akwai abubuwan da malaman da suka riga suka fassara mana wasu littafai daga Larabci zuwa Hausa sun fassara shi akan Hausa da ake amfani da ita, da ake ce ko standard Hausa ce ko mata wani ɓangare sai dai na duniya ko na ƙasashen Hausa, da haka suka yi abinsu. To ita din zaka samu wanda mutane da yawa ba su gane ba. Yanzu ka ɗauki tafsirin Alƙur'ani na Malam Abubakar Gumi rahimahullahu ta'ala, ka ba wa Bahaushe da yawa ba zai fahimce shi ba. Haka ne ko ba haka? Ba wai dan saboda Sakkwatanci ba kamar da wasu ke cewa a mu wannan Sakkwatancin sa yawa. A'a, raunin Hausa ce ta yi wa mutane yawa. Amma Hausa dai amfani da ita Hausa ce, duk da ta Sakkwatancin ce, to amma Sakkwatawan suna ganewa. Kuma idan mutum har ya karanta wani abu na Hausa zai fahimta. Ni dai ina jan hankalinmu mu ƙara fahimtar yarenmu na Hausa. Yau wannan abubuwan da muke amfani da su yanzu suka ɗauke mu daga kan hanyar tun daga 1980s ne ko ake cewa an fara ingausa. Mutum yana magana da Hausa ya sa Turanci a ciki, yana magana a Turanci ya sa Hausa, kai ka rasa gane me yake magana. Bahaushen da ba zai gane shi ba, Bature kuma dama bai san me yake ba, da haka shi baya nan baya can. To wannan abun ba zai taimaka mana. Ya kamata mu koma, in za ka yi magana da Hausa to ka yi da tantagaryar Hausa, tsagwaron Hausa, gangariyar Hausa da Bahaushe ya san wannan Hausa ce. In kuma Turanci kake, shi ma sai kai Turanci yadda Bature ya san Turanci kake, ba cakuɗe ba. To Allah taimake mu. Asalin muwala ce daga abu yana bin abu ne, duk yana daga asali daga tala yatlu, yana da alaka da maganar tilawa, wani abu na bin wani abu, bibiya da alaka da cakuɗi, mu'amala, son juna, tarayya, duk waɗannan ma'anonin suna cikin abin da ake ce muwala. To idan ko wannan abun yana da faɗi haka, to akwai buƙatar nassoshin da suka zo, hukuncin da suka ɗora a kai, a duba ya malamai suka fassara su. Tunda kaga mafi yawan nassoshin nan sun zo da hukuncin da aka ɗora akan duk wanda ya yi muwalaci ga kafirai. Me nassin? Ko dai a ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wannan nassi ne fi takfiri ko nassi ne fi ma'anan akhar? Ba nassi ba ne fi takfir.
Mun gane wannan? Ba na in an ce nassi me ake nufi? Na? A'a, ba wahayin ba. In an ce nassi, yawa malam, yawa, abinda baya ɗaukar ma'ana sai ƙwaya ɗaya, shine ma'anar nassi wannan siyakin da nake magana. Ma'ana da Allah maɗauki ya ce, kamar anan da yadda muke ciki, falaysa min Allah fi shay'in wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Wanda duk ya wannan to ba ruwan Allah da shi. To me ya ma'anan ba ruwan Allah da shi? In ka fassara shi da kafirci, wannan nassin falaysa min Allah fi shay'in, wannan lafazin shin nassi ne kuru-kuru baya ba shi da wata ma'ana sai kafirtawa, ko yana da wata ma'ana wadda ba kafirtawa ba? Yana da wata ma'anar da ba kafirtawa ba, ko? Yawwa. Haka nan wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Minhum kaunul insani minhum min al-kuffar, hal yuhkamu alayhi bi annahu kafir qat'an, ko kuwa wani abu ake nufi? Haka nan man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To shi yasa malamai suka zauna suka ce waɗannan abubuwan yadda za mu yi hukuncin akan sa yana buƙatar a kasa wannan muwalatin zuwa kashi biyu. Musamman wannan shine ra'ayin a'immatu da'awa an-najdiyya, mazhabar Malam Muhammad bin Abdul Wahhab da malamansa da ɗalibansa da jikokinsa wanda suna nan wasu daga cikinsu har yanzu da rai, manyan malamai dai na wannan tafiya ta yada tauhidi akan manhajin magabata as-salafus salih. Daga cikin maganganun da suka yi har addurar saniya zaka samu shi kansa Malam Sa'adi, banda a wannan wurin, a wani wurin a cikin Suratul Ma'ida za mu zo, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, ya bayyana abin da ke nuna lalle a raba wannan abu zuwa kashi biyu. Shine suke cewa akwai muwalatun kubra, akwai muwalatun sughra. Muwalatun kubra ita ce ma'anar abin da ake ce ma at-tawalli wal mudahara wan nusrati fi din. Mun fahimci abin? Abin da ake nufi da shi shine mutum ya muwalatin kafirai. Abin da ake nufi shine ya so addininsu a zuci, zuciyarsa ta riƙa ƙaunar addininsu. Mun gane wannan? Sannan ya so addininsu ya ci gaba. Kun fahimci wannan shi ma? Ya so taimakawa addinin nasu. Wannan shine ake ce ma at-tawalli, shine kuma muwalatun kubra. Wannan kafirci ne. Duk wanda ya aka samu wannan tare da shi to kafiri ne. Sannan akwai muwalatun sughra wadda take ita kuma fasikanci ne, ba kafirci ba. Mu'amala ta hanyar ƙauna, mutum ya ji wani abu a zuci ba ta addini ba, soyayya amma ba ta addini ba. Idan mutum ya so wani kafiri amma ba saboda san addini ba, to wannan ya aikata fisku amma bai fita daga addinin musulunci ba. Kun fahimci wannan abin? Wancan na ɓangaren ka fifita addininsa ya ci gaba akan addinin musulunci, wannan shine kafirci. Amma ka so kafiri ko kai koyi da hali irin nasa, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wannan shi ma a wannan gefen yake, a cikin muwalatun sughra yake, ba a muwalatun kubra ba. Da haka misali wanda ya koyi da sa kaya irin na kafirai ko ya aikata wani abu irin nasu halayensu, kar a ce masa kafiri, sai a ce yayi tashabbuhi bi kuffar. Kuma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yake nufi da wannan fa huwa minhum din shine wannan yayi kama da su din, ba ana nufin ya tashi daga musulmi ya koma kafiri ba. Allah sa kun gane wannan. Akwai muhimmancin bambance wannan ko ba muhimmanci? Yawwa, rashin bambance wannan din yasa mutane suke karanta wannan mafi yawa sai mu dora gaba ɗaya hukuncin kafirci akan duk wanda ya so kafiri. To ba haka bane. Son kafiri in ba son addinin sa kai ba, to haramun aka aikata. Mun fahimci wannan? Yawwa, don akwai misali soyayya ta ɗabi'a ai. Me yasa Allah madauki ya halatta mana auren ahlul kitabi? Mutum namiji ne ya auri mace Yahudiya, ya auri mace Kirista. Me ya haɗa shi har ya aure ta? Ba akwai soyayya ba? To idan muka ce soyayyar kafirai koya take kafirci ne, to ba wanda zai auri Kirista, ba wanda zai auri abin nan, ka zama kafiri kawai ka aure ta. An fahimci wannan ko? Don haka ashe abin da ake nufi wanda zai kai mutum zuwa ga kafirci, mahabbatu a ila'i dinihi, kana son addinin su, kana taimaka musu addini. Shi yasa lokacin da Hatib ibn Abi Balta'a Ya aiko wasiƙan nan tasa ya ba wa wata mata ta je ta kai Makka. Ai anan ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddah. Ko a wannan lokaci Hatib ibn Abi Balta'a me yasa ya rubuta wannan takarda? Lokacin da aka kamo shi, da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi masa wahayi, gashi nan Hatib ya tura wata mata da takarda, tana nan ta kitsa takardar, ta kulle ta a cikin kitsanta. Aka kamo shi, sai gashi an samu, aka kamo mata, sai gashi an buɗa, aka ga takarda a ciki. Aka buɗa, sai gashi Hatib ne ya rubuta zuwa ga mushrikai a Makka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tahowa, domin abokansa da ya sani daga cikin mushrikai su tattare masa dukiyarsa, su kula masa da ita, wadda ya taho ya hijira ya batta. Manufarsa shine a kare masa dukiya. Shi yasa farko da aka kawo shi, Sayyidina Umar me ya fara cewa? Yace ba mu izini mu sare kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Hatib, ya Hatib, ma hamalaka ala hada? Ya tambaye shi, kai Hatib, me yasa ka aikata wannan aiki? Me yasa ka aikata wannan aiki? Me Umar ya fahimta har yawancin hukuncin nasa? Zahirin abin da ya fahimta shine muzaharatul mushrikin, taimakon mushrikai. Kun ga yaƙi za a fita, in za a fita yaƙi, ko da dai fita ce, ko da ba yaƙin ake ba dai, fita ce da za a iya yiwuwa a yaƙi, za ta iya yiwuwa a yaƙi. Sai ka gaya wa kafirai cewa ga musulmi nan suna zuwa, wa ka taimakawa? An taimakawa kafirai. To taimakawa kafirai a wurin yaƙi, wannan shine abin da ake nufi da muwalatun kubra, kuma shine mai fitar da mutum daga addini. Shi yasa Sayyidina Umar ya fahimci cewa ya kafirta, munafiki ne, a kashe shi. Da haka fahimtar Umar daidai ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai fito mana da wani abu da zamu riƙa amfani da shi ko yaushe akan waɗannan irin abubuwa, cewa ka'idar ita ce, ko ka ga mutum ya aikata abin da a bayyane kafirci ne, to sai an bincike shi, sai an tambaye shi, sai an ji dalilinsa. Shi yasa sai ya kira shi ya tambaye shi, kai ku Hatib, me yasa kai haka? Sai ce ai dalilin da yasa shine duk sahabbanka kowa yana da ƴan uwa na jini da suka kula da dukiyarsu lokacin da suka yi hijira, ni ko ba ni da wanda ya tsare min dukiyata, shi yasa na rubuta. Na san kuma yanzu in aka tafi Maka aka ci maka da yaƙi, komai ya zama ganima, zan yi hasarar dukiyata. Kun fahimci wannan abun? Kaga wannan dalilinsa a zuciyarsa menene? San kafirci ne ko san ya tsare dukiyarsa? To ashe takardar da ya rubuta ya aika wa kafirai ba taimakon addinin su bace, dan ya tsare dukiyarsa ne. Wannan abun sai ya sa ya zama ba kafiri bane shi, yana nan a cikin mumini. Kuma sannan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa wa ya sanar da ku la'alla Allah subhanahu ta'ala ya leƙa zuciyar waɗanda suka yaƙin Badar, domin Hatib ya je yaƙin Badar, ya kuma ci Allah maɗauki kamar ya ce ina ku wanda suka yi yaƙin Badar, an gafarta muku duk abin da ku aikata. To kaga ku ashe tunda haka ne bai kamata a bata aikinsa a ce yayi ridda ba tunda ya je yaƙin Badar. Wannan yana nuna mana ashe duk wanda ya je yaƙin Badar ba kafiri bane kuma. Kun fahimci wannan? Da haka ashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya isa ya kafirta su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wanda duk ya halarci yaƙin Badar ba zai zama kafiri ba. Kun fahimci wannan zance? Don haka shi yasa fahimtar wannan matsalar a ɗauke ta ba daga nassoshin ayoyi da mai wa'azi zai ɗauko ya ayyuhal ladina amanu wanda ya kaza ya kaza shikenan ce to duk wanda ya so kafiri ya zama kafiri. Wannan abun kar a masa irin wannan itlaqin, a duba maganganun malamai da yadda suka fahimci waɗancan ayoyi da yadda suka fahimci wannan ayoyi. Duk mutumin da ya yi hulɗa da kafiri, hulɗar nuna ƙauna da soyayyar addininsa, to shine kafirci. Wanda kuma ya so shi saboda duniya, to ya aikata haram, ba fa daidai bane. Karka ce wai an ce ba komai, a'a, amma haramun ne, fasikanci ne, amma ba kafirci bane. Kawai abin da ke so ku fahimta kenan. Yawwa, mu'amalar kasuwanci asali ita wannan ba ta shiga cikin wannan ma. Mu'amalar kasuwanci da mu'amalar makotaka wadda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kafirai, ita asali ma ba ta shiga cikin muwalatin da zaka sa ta la kubra la sugura, ba haram bace. Kai ka saya agun bayahude, ka saya agun kirista, ba wanda ya haramta shi. Sannan kuma yanzu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ba kasuwa nan ba, Banu Qainuqa ba sai da suka tsire ta wata musulma ba sannan aka yaƙe su. Amma kafin wannan lokaci ai duk ana kasuwanci da su. Kun fahimci wannan abu? Za su kuma manyan ma 'yan kasuwa a da su ne. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa ai mun san me ya faru. Dir'insa abinci kwano 20 ake so na sha'ir a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka karɓo jingina Aka ɗauki silke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bayar a matsayin wannan jingina, har ya rasu ba a dawo da shi ba. Kaga wannan shine abin ƙarshe ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mu'amala ta kasuwanci da Yahudawa. Don haka babu wanda ya haramta a yi hulɗa da Yahudawa ta kasuwanci, babu wanda ya haramta wannan a addinin musulunci dai babu. Mun fahimci wannan zancen? Yawa, ya halatta a yi wannan abin da yake na irin wannan gefen. Abu ɗaya da yake buƙatar abin nan, wata matsala da malam ya kawo nan, ya ce walisti'anatu bihim ala amrin min umuril muslimin, da neman taimakon su kafirai akan wani lamari na lamuran musulmi. To malamai suka faɗi cewa wannan ɓangarori guda biyu mun ji, ai mun fahimci muwalatun kubra da muwalatun sughra. To akwai kuma wani ɓangaren da a wanne gefe za a sa shi, neman taimakon kafirai don a yaƙi wasu kafiran, ya halatta wannan ko bai halatta ba? Me ya fata ku akan na musulmi suna zaune da ƙasarsu, sai wasu kafirai za su kawo musu hari, sai su nemi taimakon su musulmin tare da wasu kafiran a haɗu a yaƙi waɗancan kafiran. To shi yasa na ya halatta qat'an. To malam, wannan matsala abin da dama abin da yasa ne muku wannan tambayar dan in je hankalin fahimtar kowa ya fahimci zancen. Wannan matsala ce khilafiyya, ba a sa ta a ɓangaren da zaka kafirta ƙasar da ta yi irin wannan. Mun gane wannan ba a ɓangaren wancan abin yake ba, amma yana cikin abubuwan da ya zo a cikin nassoshin malaman fiqihu tuntuni. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin yarjejeniyar alƙawari da yayi da Yahudawa da suke zaune a Madina, mun karanta wannan a sira a nan wurin ko a darasinmu na sira na duk Lahadi, mun karanta abin da aka yarjejeniya, idan mushrikan Maka suka kawo musulmi hari, to za a haɗu da musulmi da Yahudawa a yaƙi mushrikai. A yana cikin wannan nassin ko? Tare da cewa akwai nassin manzo Allah hadithin Ubadah ibn Samit da ya hana abin nan da yake cewa la nasta'inu bil mushrikin, ce ba ma neman taimakon mushrikai. Malamai suka ce wannan kowanne ana bashi fassararsa. Wancan ana kallon sa fi ma la yadurru ko a fi ma yakunu fihi durrun, idan akwai cutarwa da za ta cutar ko kaskanci ko makamancinsa, idan kun nemi taimakon kafiran, to shine wannan hadisi ke aiki cewa bai halatta ba. In kuma akwai maslaha to ya halatta. Da haka kuma yake nan ashe ana duba menene maslaha ce ko mafsada, abin ba wajihi ɗaya ake ɗora shi ba. Allah sa mun fahimci abin. Don haka yanzu muna da abubuwa uku. Akwai muwalatun kubra, kun gane, duk abin da yake taimako ne da soyayya na wani addini ba musulunci ba, da ƙoƙarin ɗaga wannan addinin, to shine kafirci ke zuwa. Abin da kuma ba haka ba zai zama haramun, amma ba sunansa kafirci ba. Sannan kuma wannan gefe matsala ce khilafiyya. Ƙauli mafi ƙarfi shine in akwai buƙatar haka, larura ta kama, ya halatta a yi shi. Maganar isti'ana a wajen yaƙi. Mun fahimci wannan matsala? To yanzu matsalolin da muka shiga a 'yan shekarun da suka gabata, kar ku ce na tsokano wani abu, tunda ya wuce ba laifi mu yi magana a kansa. Harkoki na abubuwan da aka yi zaɓe, a ce wane ya zaɓi kafiri, a wani aji za ku sa wannan? Muwalatun kubra ne na ƙoƙarin shi duk wanda ya je ya yi zaɓen, ya yi zaɓen ne don ya taimaka wa addinin wannan kafirin. To in haka ne kafirci ya zo. In ko wata maslaha ce ko kwaɗayin duniya ko za a bashi wani matsayi, to ya yi haram amma ba kafiri ba ne. Kun fahimci wannan abin? Ya aikata abin da ba daidai ba, amma ba za a kafirta shi ba. Dama dan mu rage ƙarfin abubuwan da muka yi ta yi da a ce wane kafiri, wane kafiri, shi yasa na kawo wannan dan mu fahimta. Ina fata an fahimci abin, a fahimci abu da adalci. Yawwa, duk mutumin da ya so addinin Kirista ko addinin Yahudu ya sama akan addinin Musulunci, kafiri ne. Amma duk wanda wata maslaha ce kamar irin ta Hatib ɗin nan, kun ga ya rubuta takarda ya taimaka wa kafirai, amma don me? Don ya kare dukiyarsa. To wanda ko da kwaɗayi ne ya kai shi ya zaɓi kafiri dan za a bashi kwamishina, za a bashi kaza, za a bashi kaza, To kwaɗayinsa ya je ya aikata wani abu irin wannan, ko da dai asali ma wannan malamai suna cewa wannan matsalar ta siyasar demokuraɗiyyar a irin ƙasar da muke zaune a cikinta asali ba a gina ta akan wannan ba. Don haka in ka shigar da wannan abun, za ka yi mutane hukuncin da ba haka suke nufi ba. Ai kun fahimci abin? Domin gaba ɗaya da a ce an raba abubuwan ne gida biyu, jam'iyyar musulmi da jam'iyyar kafirai, kuma a ce kowanne yaƙi ne zai yi, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, to wancan abin zai iya tasowa. Mun gane wannan? Amma in ba haka ba ne, to kar ka yi amfani da waɗannan nassoshi ka fidda wani daga addinin musulunci akan wannan harka ta demokuraɗiyya da ta gabata. Ina fata kun fahimci abin. To mu je. Sai ke cewa wa tawa'ada ala zalika, Allah subhanahu wa ta'ala yayi narko akan haka, faqala, sai ya ce, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Kafin mu ce, na ji ka daga hannu ko? Na.
Idan musulmi kuma suka shugabantar da kafirai a matsayin shugabannin su, ai sun san cewa dole za su taimaka wa addinin su. Shi ne me matsayin hakan?
Idan da misali a ce ƙasa ce ku musulmi daban, can ma ga ƙasar kafirai, sai ku je ku ɗauko kafiri ya zo zama shugaba, wannan shine zai zama a wancan layi. Amma ƙasar da dole ne a zauna da musulmi da ba musulmi ba, ba dama ka iya wannan hukunci. Kun fahimci abin? In dai har dole ne mu zauna a ƙa'ida iri ɗaya, yanzu misali yadda ake tafiya, an ma sa ya zama ko da ba constitution ba, idan musulmi ne shugaba, mataimakinsa mene? Ba musulmi ba. In kuma musulmi wanda ba musulmi ba ne shugaba, mataimakinsa ya zama musulmi. A irin wannan abu, duk inda ka jefa dole ka zaɓi ɗaya a ciki, ko ba haka ba ne? Don haka abubuwan kar kai musu wannan kallon irin waɗannan abubuwan bai ɗaya kawai, dole duk wanda ya kaza zama kafiri. Abin nan ba akan haka aka gina shi ba. Da Allah ku fahimci abin nan. Ku mun haƙuri, wani lokaci ina tsokanowa, na san wasu ba sa son wannan zancen. To amma ba yadda za mu gyara in ba mun fito ƙuru-ƙuru mun yi maganar ba. In har ana tsoron faɗa ɗin saboda kawai kada a zarge ni zan ce ba zan faɗa ba, to gaskiya ban kyauta ba ni ma. Yawwa, ba magana ba ce wannan, maganar malamai nake faɗa, ba son ra'ayina ba. Yawwa, kuma da in bar ƴan uwana musulmi suna ta kafurta al'umma, ai gwanda in taimaka, ko za su ji haushi na cewa wannan abun fa ba haka yake ba, cewa ga yadda abu kaza yake, ga yadda abu kaza yake. Ko da mutum zai yi dai, yayi akan bayyana, ya san cewa ba dalili akai. Allah ya taimake mu. Sai wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan, falaysa min Allah fi shay'in, to ba ruwan Allah da shi. Ai faqadin qata'a anillahi, ya yanke alaka daga Allah. Walaysa lahu fi dinillahi nasibun, ba shi da rabo a addinin Allah. Li'anna muwalatal kafirin, domin ku jibintar kafirai irin waccan, tunda dai kun fahimci wannan, kowanne ku sa shi ajinsa. In ka ji an faɗi hukuncin da sunansa kafirci, to sai ka ce muwalatin wacce? Kubra. In kuma hukuncin fasikanci ne, haramun, sai a ce muwalatun sughra. Yace li'anna muwalatal kafirin la tajtami'u ma al iman, ba sa haɗuwa tare da imani. Li'anna al imana, domin ku shi imani, ya'muru bi muwalati llahi, yana umarni ne cewa a jibinci Ubangiji, a ɗauke shi a matsayin abin bauta, wa muwalati awliyaihi, da kuma jibintar, wai har lokacin yayi, da jibintar a masoyan Allah, almu'minina, su mu'mine kenan, almuta'awinina ala iqamati dinillah, wanda suka haɗa kansu akan tsaida addinin Allah, wa jihadi a ada'ihi, da jihadin abokan gabarsa. Qala ta'ala, ko Allah madauki ko dama yana cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, mu'minai maza da mata sashen su majibinta sashe ne, masoya sashe ne, mataimaka sashe ne. Faman wala alkafirina min dunil mu'minin, duk wanda ya jibinci kafirai ko ya rabu da muminai, alladhina yuriduna an yutfi'u nurallah, waɗanda suke so su buce hasken Allah, hasken addinin Allah, wa yaftinu awliya'ahu, su fitini waliyan Allah, kharaja min hizbil mu'minin, to ya fita daga rundunar muminai, wa sara min hizbil kafirin, ya zama a cikin rundunar kafirai. Mun fahimci wannan? Wa man yata, shi yasa ya ce qala ta'ala wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Shi yasa malamai suka ce nan shi yasa aka yi amfani da lafazin tawalli, wa man yatawallahum, ya zama kun ga domin tawalli, ai na ga mana wannan dama, akwai bambanci tsakanin muwala da kuma at-tawalli. At-tawalli shine muwalatun kubra, al-muwala al'amma ita ce muwalatun sughra. Mun gane abin yanzu? Ina jin ɗaliban ilimi da muka karanta thalathatul usul tare da su sun san mun bi wannan matsala ko a cikin maganganun Sheikh Salih Ali Sheikh. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai dai na wannan zamanin daga cikin malaman ahli sunnati wal jama'a. Sun duba waɗannan nasoshi, sun ɗora musu waɗannan abubuwan don taimakawa a yi adalci a cikin aƙidar ahli sunna wal jama'a. Sai faman walal kafirin, mun yi wannan wasara min hizbil kafirin. Qala ta'ala: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wa fi hadhihi al-ayati, a wannan aya, dalilun ala al-ibtiadi anil kuffar, akwai dalili akan cewa mutum ya nisa da kafirai, wa an mu'asharatihim, da zamantakewa da su, wa sadaqatihim, da abota da su, wal maili ilaihim, da karkata zuwa gare su, war rukuni ilaihim, da kuma karkata dai da san abin da suke kai. Wannan idan mutum ya zama yana ƙasar da gaba ɗayansu musulmi ne, ba wani wanda ba musulmi ba, in ko za a zauna tare da su a matsayin yanzu misali, kaga mu zaman da muke a Najeriya, muna zama ne da waɗanda ba musulmi ba a matsayin kafiran amana ko kafiran me? Ba na amana ba ne. Ba na amana ba. In ka ce na amana, waɗanda aka yi fi ƙarfinsu ne aka rinjaye su akan su ne a ƙasa. Muka zaman da muke, in ka dubi yadda ma abu yake sosai, sun fi ƙarfinmu, ko ba haka ba ne? Don haka ba maganar hukunci na kafiran amana ba ne, magana ce ta irin abin da ya faru ne, sabon tsari ne aka shiga cikinsa wanda da babu irinsa. A zo a haɗa musulmi da kafirai zama dole ƙasa guda, kuma sannan a ajiye wata doka da ta addinin ɗaya daga cikinsu ce za ta gudanar da su, sai ta zama cewa wata dokar ce gaba ɗaya guda ɗaya za ta zama akan kowa da kowa. Wannan shine halin da muke ciki. Don haka yana buƙatar nasa fiƙihun daban. Kun fahimci wannan zancen? Yau don haka ba kowanne matsala misali za ka kawo ka ce shikenan don haka haramun ne ka zo. Yanzu misali mutum yana wani gari, kana aiki a Lagos, kana gidan haya, gidan hayan nan ga ɗaki, mai ɗakin an baka wannan ɗakin, kuma ga wani ɗakin daban aka ba wani wanda ba musulmi ba. Kaga ba za ka ce shikenan haramun ne ka zauna a nan ba, duk inda ka je ba ka iya zama ba a rayuwar wannan wuri, ko ba haka ba ne? Don haka gwargwadon abin da za mu yi a irin halin da muke ciki shine abin da za mu yi. Mu'amalar da za ta sa ka kaso addini, ka riƙa raka shi coci ku yi ibada tare, kul wannan sai ka rasa addinin ka. Mun fahimci wannan? Ƙauna ta zuci saboda addini babu. Ƙauna ta zucin ita kanta ko da ba saboda addini ba an hana, za ta zama haramun ko da ba kafirci ba ce. Ka so shi saboda ko addini ko ba addini ba ya zama haramun. In dan addini ne ka so shi, to ya zama kafirci. Mun gane wannan? Amma ku mu'amala a matsayin makoci da makoci, har ma ka dan bashi wani abu da zai ja hankalinsa zuwa ga addini, wa ya hana wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga gidansa ya je ya kai ziyara ta gaisuwar marar lafiya ga yaro ba Yahudi yana kwance a gado ba shi da lafiya. Wani a wani ajin zaka sa shi? A hajin mu'ashara din dole akwai mu'ashara. In mu'asharar ta kama a inda ake zama tare, to wannan nan malam yana magana ne a context din ko a siyakin zancen inda mutum yake zama a ƙasar da gaba ɗaya musulmi ne, yadda kuma hulɗoɗi daban, waɗancan daban, a siyasance, tattalin arziki da menene komai daban. Amma idan ya zama a cakuɗe ake, to dole ko da akwai mu'ashara to sai a yi ta da kyau, a yi ta a ka'idar musulunci da abokantakar da za ta zama ba ta cutar da addini ba, ta gaisawa kawai da miƙa masa wani abin taimako da zai ja hankalinsa ma ƙila ya dawo musulunci. Duk wannan ba wani laifi ba ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da bai kori Yahudawa ba a Madina ya zauna da su kuma ya yi mu'amala irin wannan da su. Ka fahimci abin? Wasu nassoshi suna buƙatar wasu a sanya su a lokacin rayuwar Maka, wasu a sanya su a lokacin rayuwar Madina, wasu kuma a duba zurufin da muke ciki a sanya su su yi aikin su. Allah sa mun fahimci waɗannan abubuwa. To ni waɗannan abubuwa ne suna buƙatar a buhuth, bincike na musamman a zamanance, wanda na san ƙarancin shiga cikin wannan matsalolin da bayaninsu yadda ya kamata yana cikin abin da ya jefa mu cikin matsaloli na tsaurin ra'ayi da ya mana yawa, musamman a wurarenmu, ta yadda ba mu fahimci abu ba sai ta fuska ɗaya. Wannan abun ya cutar da mu kuma ya haifar mana da rikice-rikice iri-iri. Da an fahimci abubuwan cewa suna da faɗi da maganganun malamai da yawa, to da ba haka za a fahimce su ba a karan farko a baya. Allah dai subhanahu ta'ala ya taimake mu kuma ya ƙara ba mu adalci, ya ƙara fahimtar da mu abin da ke shine daidai. To ina za mu samu wurin tsayawa? Lokacin ka yayi ko? Kat sai tsayawa minti nawa? Ɗaya. To mu samu gun tsayawa tunda ka ce ɗaya. Sai ce wa annahu la yajuzu an yuwalla kafirun wilayatun min wilayatil muslimin. Yace kuma bai halatta ba a baiwa wani kafiri Shugabancin wilayatul muslimin, wani abu na shugabancin musulmi. Duk wani yana faɗa a wannan siyaƙin kamar da yake ambatawa a ƙasar da yake gaba ɗayansu musulmi, ku je ku ɗauko da ma kafiri ya zo ma ya zama shugaba a kanku, ai kun gana ma bata taso ba. Yawwa, sai wala yusta'anu bihi alal umuri allati hiya masalihu li umumil muslimin, kuma ba za a nemi taimakonsa ba akan al'amuran da suke maslahohi ne na musulmi, a maslahar musulmi. Wannan kuma mun magana a kansa a baya cewa bai kawo maganar cewa maganar akwai saɓani a kanta ba, ya ɗauki dai ƙauli ɗaya ne a ciki, kuma malamai sun faɗi abin cewa akwai ƙauli guda biyu a ciki. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa illa an tattaqu minhum tuqa. To sai mu tashi a nan, sai zama darasin mu na gaban maganar taqiya, me taqiya asalinta kuma ya take a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon mu, Allah kuma ya taimaki addinin musulunci da musulmi a ko ina. Ina mana tuni akan abin da shafi aikin kwamitin kula da marayu. Da Allah wanda ya san bai ba da wani abu ba na taimako a wannan, dan Allah kada wannan wata ya wuce bai bayar ba. Ko yaya ko meye da ko ka taimaka, ko riga ce, wando ne, kaya ne da ka daina amfani da su wanda wani zai iya sawa, da ko ka kawo musu. Ana buƙata. Yadi ne da ka aje baka taba amfani da shi ba, ɗauko. Kuɗi ne kaɗan ne da yawa, ɗauko ka ba su. Mun san shugaban su Malam Abubakar Uba, a taimaka da Allah bayar. Suna son kuma za su ba mu rahoto nan gaba a ƙarshe kafin mu rufe darussan nan, za su kawo mana rahoton me suka samu kuma me suka yi insha Allah. Nan akwai buƙatar ya tashi ne a san shi? Ai kun san shi ko? Yau to ya tashi a san shi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and